على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Alhamdulillah, kafin mu isa namba na gaba, ina farin cikin gabatarwa al'umma musulmai wato isowar malam wanda yake babanmu kuma malaminmu kuma shugabanmu, limaminmu, wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya turo shi wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka domin ya gabatar da tafsiri a matsayinsa na ɗan gari, wanda kuma in ba manta ba shekaru da suka wuce Mala ya taɓa riƙe shugabancin majalisar malamai ta wannan jihar Adamawa a lokacin da yake wannan gari kafin komawansa Gombe.
To ba kowa ba ne, shine wato Colonel Sheikh Colonel Adamu Girbo, retire, shugaban kwamitin kula da masallatayya ta ƙasa baki ɗaya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, wanda shi yake kula da dukkan masallatayyan da suke ƙarƙashin wannan ƙungiya, tun daga na Idi, na Juma'a, na ratibi da musalla da sauransu, duk suna ƙarƙashin kulawansa ne. Akarmakallah, jama'a suna maka barka da zuwa wannan jiha taka. Alaikum salam. Alhamdulillah, tare da shi akwai wanda zai ja masa baki, Hafiz International Alaramba Abba Hassan Mayo Balwa, shi ma yana nan tare da mu. Da akarmakallah, ina farin cikin gabatar maka da manya-manyan baƙi da Allah madaukin sarki ya sa suka halarci wannan taro, wanda kuma a duk lokacin da aka yi irin wannan kira suna amsawa kuma suna ba da gudunmawansu ta kowace irin wato fuska. Daga ciki akwai Right Honorable Commissioner, Ministry Land and Survey, Jihar Adamawa, Alhaji Ibrahim Mijinyawa Yayaji, ɗanka ya daɗe, muna maka barka da zuwa. Sannan karmakalla, kusa da shi, ko da yake malam dama shi kwamishina ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi. Sai wanda yake kusa da shi, wato former commissioner na Ministry of Information na nan jihar Adamawa, Alhaji Mahmud Gurinfawo, wanda shi ma ya samu halarta. Ranka daidai, Allah ya saka da alkhairi. Mallam shekara da shekaru duk lokacin da aka yi wannan aiki yana halarta kuma yana ba da gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Sannan gaba da shi na farin cikin gabatar da SSA, wato Senior Special Advisor ko Assistant na jihar Adamawa, Alhaji Sa'idu Kwamsari, ya samu halartar wannan. Karmakalla, shi ma ya daɗe, cikakken ahlus sunna ne, yana ba da gudunmawa nan tafiya, Allah ya saka da alkhairi. To sai ina farin cikin gabatar da mataimakin shugaban majalisar gudanarwa na biyu ta jihar Adamawa kuma Grand Patron na 'yan agaji na jihar Adamawa, Alhaji Magaji Abubakar. Sannan ina farin cikin gabatar da daraktan agaji ta jihar Adamawa wanda yake jagorantar rundunar agaji, Alhaji Umaru Yaro, yana nan a wannan wuri. Amin, amin. Allah ya ƙara lafiya. Sannan gaba da shi akwai Deputy Director Alhaji Ibrahim Jalo, wanda shi ma yana nan ana ba da gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai national member a tsayin ƴan agaji sai su. Allah ya saka da Rimala Adamu Garba, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ina farin cikin gabatar da shugaban kwamitin kula da masallatayya na nan jihar Adamawa, Imam Muhammad Jibrin, wanda ya samu halatta wannan taro mai albarka, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Shehi Aminu Shu'aibu, shugaban majalisar malamai ta Maiha, ya samu halartowa, wanda yana ɗaya daga cikin wanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya tura shi bana zai gabatar da tafsiri a can garin Kolcin Kanawa ta jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya bada nasara. Sai shugaban kwamitin tafsiri na munanan jiha kuma shugaban majalisar gudanarwa ta wannan karamar hukuma, Malam Rabiu Hassan. Sa'annan ina kuma farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai ta wannan karamar hukuma wanda ya buɗe mana da addu'a, ga shugaban malamai na Fufore da kuma shugaban gudanarwa na Fufore da sauran dai jama'a. Kasancewan lokacin takaitacce ne, alal hakika ba sai an gabatar da kowa da kowa ba, amma muna kowa addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ɗora wannan ladan aiki akan mizani na kyawawan ayyuka. To alhamdulillah, abin da yake gaba insha Allah ba da ɗaukar lokaci ba, za mu saurari jawabi na maraba daga shugaban kwamitin wannan tafsiri, Malam Rabiu Hassan, Zai zo ya gabatar da shi, da fatan Allah madaukin sarki ya bada nasara.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci mai ɗumbin alkhairi, wato wata na Ramadan. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ba mu duk alkhairan da ya tattara a cikin wannan wata. Allah ya ƙara mana gudunmawa cikin wayannan ayyuka. ‘Yan uwa musulmai, a taƙaice ina so in jawo hankalinmu game da wannan aiki da muke gabatarwa na karanta Alƙur'ani kuma a fassara mana. A kowa ya ba da ainihin gudunmawansa, ko tasowa kai daga anguwanka ka zo wannan wuri, ka ba ma Alƙur'ani goyon baya kuma ka taimaka gagarumar taimakawa. Don haka ‘yan uwa, kada mu yi kasala. Wannan wata ne wanda kowa ya kamata ya jajirce, ya tsaya, ya yi tsayuwar mai daka, ya ga ya yi wasu ayyuka wanda da baya samun dama ya yi su. Don mi? Don alkhairan da yake cikin wannan wata. Saboda haka lokaci ne yanzu da mutuwa take da sauƙi. Yanzu yanzu nan zaka ji an ce mutum ya mutu. To me ya kamata mu yi? Mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa musulmai, mu ainihin gyara ainihin alaƙar mu tsakaninmu da mahaliccinmu. Kada mu yi ainihin baya ba zani. Don haka ina jan hankalinmu a taƙaice, maza da mata, mu ba da goyon baya a wannan tafsiri, mu ba da haɗin kai a wannan tafsiri, mu dinga halartar wurin wannan tafsiri. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ‘yanta su a wannan wata. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu rahama da dukkan alkhairan da ka tanada ma bayinka, ya Allah. Allah kuma ka taimake mu, ka sa muna gabatar da wannan ayyuka saboda neman yardarka. Allah ka hana mu yi don a gani a ce mun iya. Allah ka taimake mu, ka tabbatar da dugaduganmu cikin wannan aiki. Don jin haushin wani ko wani ya ɓata mana rai, Allah ka hana mu mu bar waɗannan aikace-aikace. Allah ka sa mu dace. Allah ka albarkance mu, ka albarkanci zuriyarmu, ka tabbatar da dugaduganmu kan hanya madaidaiciya, ita ne siratal mustaqim. Allah ƙara mana taimako da gudunmawa. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Sai jawabi na gaba za mu saurara na musamman daga shugaban majalisar gudanarwa ta wannan jiha ta Adamawa, Alhaji Muhammad Aliyu Kaka, wanda mataimakinsa Alhaji Magaji Abubakar zai zo ya gabatar a madadinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم. Alhamdulillah, ina mai gode wa Allah wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya kaddare mu da zuwa wannan wuri domin ya ja rayuwarmu, ya kawo mu yau 1 ga watan Ramadan, ya kaddare mu da haɗuwa a wannan wuri domin buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, wannan ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba da ya ja kwanan mu, ba wayen mu ba, ba dabarar mu bai kawo mu. Muna fatan Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda aka yi magana, ina marabtan farko shi malam, wanda alal hakika malam duk abin da kamar yadda aka faɗa, malam dan gari ne, domin malam ya zo garin nan tun malam yana da anini ɗaya. Muka zauna da shi, malam yana saƙon laftana, ya samu full laftana a nan. Bayan ya samu ya tafi Liberia, malam ya dawo daga Liberia, sannan aka yi transfer ɗin malam zuwa Maiduguri. Kuma a wancan lokaci muna jihar Gongola. Saboda haka lokacin malam ya bai shugaban majalisar malamai na ƙasa, ya ce ya zama shugaban malamai na Gongola, yana kuma shugaban majalisar malamai na Bauchi. Lokacin ba a raba Bauchi da Gombe ba, sai ya zama aka haɗa masa Bauchi an Gongola. Lokacin abinda malam ya bai shugabanci a wannan lokacin, muna tare, mun yi ta ayyuka, ya yi ayyukan tafsiri har Allah ya kawo lokacin da aka ɗaga shi Alhamdulillah, sannan malam ya koma zuwa Maiduguri, daga Maiduguri ci gaba da sauran wurare inda ya aiki har Allah ya kai malam matsayin colonel ya ritaya. To alhamdulillah, muna marabtan malam. Sannan ina marabtan alaramma Malam Abbas Abba Hassan, wanda Allah alhamdulillah yanzu shekara na uku kenan muna yana ja mana wannan baki ana wannan tafsiri. A na gaba da shi sai kamar mai girma kwamishina na Loan and Survey. Gaskiya kamar yadda Malam Salihu ya faɗa, shi ɗaya daga cikinmu ne, kuma ɗaya ne wanda yake cikin mutanen da suke ba da ƙoƙari da muhimmanci, domin alal haƙiƙa lokacin da za a gina mana, mai girma Wazirin Adamawa zai gina mana wannan masallaci, a lokacin honorable commissioner yana shugaban ƙaramar hukumar Yola North, shi aka ba aikin wannan masallaci. Alal haƙiƙa wasu abubuwa wanda a plan ɗin masallacin nan, wannan hasumiyan da kuke gani ba ita bace a zane a jikin wannan hasumiyan masallacin nan, amma lokacin basirarsa da kuma shauƙin addini ya ga waccan hasumiya bata dace ba, shi yasa ganin wata husumiya ta wata ƙasa mai tsada ya ce ya kamata a juya a irin wannan hasumiya saboda ƙwazonsa da ba da gudunmuwarsa. Saboda haka mai girma kwamishina, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, kuma gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gaba da shi mai girma former commissioner na youth and sport, Alhaji Mahmud Gurumfawo, shi kansa ya ba mu gudunmawa a wannan wurin da kuke gani, domin lokacin da muke ƙoƙarin gina wannan masallaci, mun sai wannan masallacin a wajen gwamnati. Akwai kowane allocation da ake bada masallaci. Wannan commercial business center ne, commercial center ne, ba Islamic center ba ne. Mun yi ƙoƙari, muna ƙoƙari, a lokacin aka ce mana ba za mu zana masallaci a wannan wuri ba. Allah da ikonsa, a lokacin yana kwamishina, shi muka je muka same shi, ya tashi ya tafi ko wajen kwamishina Land and Survey a matsayinsa na ɗan uwansa kwamishina, ya ce dole a mayan mana da wannan wurin Islamic center. Aka yarda, aka sa mana hannu akan an yarda mai masallaci. Saboda haka shi kansa mai girma former commissioner Gurumfawo kuma former chairman na Ganye Local Government, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kamar shi kuma wanda aka yi magana, senior special assistant a Honorable Komseri, alal haƙiƙa shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda muka yi faɗi tashi domin samun wannan aiki da shi, domin yana cikin waɗanda muka yi fara asusun ATM, wanda a lokacin aka fara neman ya za a samu kuɗin da za a sai wannan filin domin a yi wannan, saboda mu gama cewa masallacin Nasarawa kaɗai muke da shi, mu ga cewa mun samu mun dawo bakin hanya, wanda insha Allahu domin samun ƙarin ci gaban addini. Saboda haka honorable senior special assistant, muna godiya. Sauran dukkan shugabannin kwamitin tafsiri da sauran shugabannin ƙananan hukumomi da Allah ya sa suka zo wannan wuri, ina marabtar mu, ina kuma yi mana addu'a ta fatan alkhairi. Allah ya sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Sannan kamar yadda shugaban kwamitin tafsiri ya yi magana, yana jawo hankalin kaina da kuma 'yan uwana, tun girman Allah mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba da haɗin kai zuwa gurin tafsiri a kan lokaci. Mu sani duk lokacin da malami mai tafsiri ya zo, in ya duba ba kowa a gabansa, karatu zai yi, amma gaskiya ba za mu ƙarfafa shi ba. Amma duk lokacin da mutum yake so ya karantar da ku wani abu wanda za ku yi don Allah ake yi, amma in ya ga mutane waɗanda zai karantar da su su samu su yi wannan aiki, shi kansa jikinsa zai yi ƙarfi. Saboda haka ina roƙon mu ɗaiɗaiku mu, don girman Allah mu ba da haɗin kai, mu ga a kowane lokaci muna samun dama mu zo wannan wuri domin a kan lokaci, kuma mu tsaya mu saurara. Muna fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za a karantar da mu. Shi kuma malam, Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya ƙara masa haske, ya karantar da mu dukkan abubuwan da suka dace da sunna. Kurakurai Allah ya tsare shi, Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, za mu saurari wato jawabi na babban bako mai jawabi na musamman, wato guest speaker, Right Honorable Commissioner Ibrahim Mijin Yawa Yayaji, wanda zai zo ya gabatar insha Allah. Muna addu'a kamar yadda kowane lokacin ya tashi bayani akan yi nasara mai yawa, to Allah ya ƙara masa nasara. Ranka ya daɗe, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، babban malaminmu Sheikh Retired Colonel Adamu Girbo da Hafiz Abba Hassan Ɗangida, manya-manyan baƙi da suka halarci wannan majalisi na karatun Ƙur'ani a wannan masallaci, shugabannin 'yan agaji, manya-manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko za mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan wata mai alfarma na Ramadana. Muna fata Allah ya ba mu ikon gabatar da ayyukan da za mu samu ceto a wannan wata mai alfarma. Kuma an ce ni ne babban mai jawabi, amma dukkan jawabai da ya kamata a yi an riga an yi su. Shugabanni da malamai sun riga sun gabatar. To amma ina so mu fahimci wani abu. Yau a wannan masallaci, idan muka ɗaga ido muka ga Sheikh a yanda ya zauna da kuma abun da ya zo mana, ya ishe mu ishara. Kuma ya kamata mu fahimci menene wannan addini namu na musulunci yake karantarwa. Ni dai a sani na, tunda na tashi ina ƙarami, na san Sheikh da gabatar da wannan aiki na wa'azi. A taƙaice sani na da shi yana gabatar da wannan aikin ya fi shekara 40 da a ni sani da na yi masa. Don haka mu sani wannan addini namu a taƙaice abun nufi, a sai idan daɗewa yana sawa a bari, da Sheikh ya huta a gida saboda ya yi ai. To amma musulunci yana karantar da mu ne akan mu yi aiki, kuma ba a daina wannan aikin min al'ahad ila al'ahad. Don haka dole ne a matsayinmu na musulmi mu tsaya mu yi wannan addinin bisa ga karantarwa da aka yi mana na sunna kamar yadda suke kai a yau. Kuma mu sani cewa wannan addini namu is time bound. Lokacin da kake raye ne kake da daman yinsa za ka yi. Shi yasa a matsayinmu na al'insan dole ne ya zama kullum ana karantar da mu wannan littafi mai tsarki, domin ya zama na ana tunatar da mu abun da ya zama wajibi a kanmu idan har fa muna son samun tsiraran gobe kiyama. Don haka shi yasa ba za mu gushe akan wannan ba, in har muna son samun wannan tsira ɗin, sai mun bi fa karantarwan wannan addini ta hanyar wannan babban littafi da Ubangiji ya sauko mana ta hanyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wannan littafi Allah yana cewa a cikin suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati falahum wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Allah ya rantsuwa da lokaci, kuma ya tabbatar mana shi ɗan adam kullum idan bai tsaya ba yana cikin hasara, dukkan wani ɗan adam. Abun da zai tsirar da mu fa sai mun yi imani kuma muka yi aiki. So ba magana ba ne bayan imanin a tsaya, Sai an yi aiki. Shi ya sa fa yau malam still yake zaune bai gajiya ba, domin a tafiyar da wannan aiki ɗin. To idan har malam zai yi wannan fa, to mu sani dukkanmu ba wanda za a ce yanzu ya kai ga hutu. Don idan ana lissafin a shekaru, watakila ɗaya ne a nan za su kai malam shekaru. To amma gashi nan a zaune. Ya karama kalla. Kuma a cikin wannan bayan aiki ɗin aka yi wa juna nasiha na gaskiya, kuma aka yi haƙuri kan wannan nasiha ne. A sai kenan Ubangiji yana so ya karantar da mu cewa wayannan ayyuka ba masu sauƙi ba ne. Bayan an yi nasiha da gaskiya ɗin, dole kuma sai an haɗa da haƙuri. In ba haka ba, shaiɗan kullum zai shige gaba. Saka muna fata abunda malam zai karantar a wannan wata zai zama ya yi tasiri a zukatanmu ta inda za mu tashi mu yi aiki. Ko ba mu kai shi ba, mu kwatanta, wannan shine zai taimake mu. Kuma shi wannan addini kullum kamar yadda su malam suke karantar da mu, shi fa ba addini ba ne wanda ake tafiya da shi da jahilci. Dole sai an karanta, sannan sai a yi aiki da wannan karatu. A sai kenan idan ba mu zo mun samu karatun ba, ta ina za mu yi aikin daidai? Ba zai yiwu ba. Da haka ina fata Allah zai ba mu dama mu saurari wannan wa'azi, mu kuma yi aiki da shi, kuma sanadiyan wannan aiki Allah ya sa ya kasance tsira ne gare mu ran gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabai masu tasiri kuma wanda suke cike da fa'idodi. Muna addu'a Allah ya saka kwamishina da alkhairi. Kuma wayannan jan hankali da aka yi mana, Allah madaukin sarki ya sa ya yi tasiri a zukatanmu. Allah ya sa kowa mu fi ƙarfin shaidan mu kada shaidan. Wannan wata Allah madaukin sarki ya ba mu ikon ribantan alkhairan da ke cikinsa gaba ɗaya. Alhamdulillah, yanzu abin da yake gaba za mu saurari jawabi na buɗe wannan tafsiri, amma kafin malam ya gabatar za mu saurari kira'a karatun Alkur'ani mai girma daga wajen Hafiz Abba Hassan. Muna fata Allah madaukin sarki ya ƙara ba da nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة مسلمين. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka, muna gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da nufinsa kuma wannan wata ta sake zagayowa, kuma ya ƙaddari mu halarci wannan wata, watan Ramadan, kuma ya ba mu daman halartar wannan babban masallaci namu a wannan gari na Jimeta Yola da kuma wannan jiha mai albarka, jihar Adamawa. Muna ƙara gode masa subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin bayinsa da yake so idan tashin alkiyama ta yi ya zama muna cikin ‘yan aljanna wacce ya tanada domin bayi da suka yi masa ɗa'a da suka bauta masa za su shiga, domin duk kusan wanda ka gan shi ya baro abubuwa masu wato muhimmanci gare shi ya zo nan, to Allah yana son sa da shiga rahamarsa ne. To muna godiya ga Allah akan wannan ni'ima, muna kuma salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da matan gidansa da ƴan uwansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna addu'a ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta musu kurakuransu, ya ninka musu lada dukkan abin da ba su iya wa kansu ba. Muna roƙon Allah ya cikata musu mizaninsu. Ranar tashin alkiyama mu haɗu da su a cikin aljannar firdausi. Manyan malamanmu waɗanda ba za mu mance da su ba, a kowane lokaci muka kawo irin wannan munasaba muna tunawa da su kuma mu yi musu addu'a, saboda sun koma ga Ubangiji, yanzu ba za su yi wa kansu komai ba sai mu abin da muka yi musu na addu'a. Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, muna masa addu'a da shi da ɗan uwansa Shehu Abdullahi Gwandu da ɗansa Sultan Muhammad Bello. Wayannan bayan Allah sun yi rubutu, sun kafa daula ta addinin Musulunci, sun yi mana sharar fage, domin in ba don wannan tsari nasu ba, da yanzu ba haka muke gabatar da wannan tafsiri ba.
Don haka muna yi musu addu'a da su da babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wanda muryansa ne aka fara ji wajen raya sunna da gwagwarmaya ta irin wannan tsari da muke bi. Muna addu'a ga almajirinsa, mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda ya haɗa mana wannan zumunci da ƙaunan juna da ayyuka da gwagwarmaya dare da rana, a Sheikh Muhammad, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta mishi. Muna addu'a ga halifan malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da shi da mataimakansa guda biyu da majalisu guda biyu da suke taimakawa, majalisar agaji da majalisar gudanarwa, da kwamitoci da bayan Allah masu taimakawa da dukiyar da Allah ya ba su, da ilimi da fahimta da kuma matsayi, duk inda mutum yake taimakawa addini domin addini ya ci gaba, muna masa addu'a Allah ya sa mana wa'annan ayyuka a mizani ranar tashin alkiyama. Yanda muke haɗuwa haka Allah ya haɗa mu a cikin aljanna firdausi baki ɗayan mu. Yau wannan wuni na Talata shine 1 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shekara 1400 da shekara 42 daidai. Wannan wuni na Talata yana daidai da ranar 13 ga watan 4, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam a rubuce a kalanda sun ce ya bana shekara 2000 da shekara 21. Idan wannan rubutu da suka yi ya tabbata, to yau a kuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2000 da shekara 21 daidai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To bayan haka, mai girma kwamishina Alhaji Ibrahim Mijin Yawa, wanda ake masa lakabi da Yayaji, mai girma wanda bai samu halarta ba amma honorable chairman na wannan ɓangare na Yola North, kuma honorable chairman ko SSA kamar yadda aka ambata, wanda dukkansu suna halarci a nan. Idan kaman da 'yan siyasa duka haka suke kamar yadda waɗannan bayin Allah suke, da ba mu sha wahala wacce muke ciki a wannan ƙasa yanzu ba. Don haka a cikin kira ma da malam ya ce mu yi, akwai cewa in za mu yi zaɓe, mu zaɓi nagari, mu zaɓi mai addini, kar mu zaɓi wanda zai ba mu kuɗi ya cutar da mu. Jiki magayi, jihar Adamawa, jihar Borno da jihar Yobe mu kam karan gwaji, kuma yanzu gashi abun har ya yi yaɗo ya koma jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kaduna da waɗansu jihohi waɗanda su ma suna ɗanɗana kuɗansu a kan irin waɗannan abubuwa da muka samu kanmu a ciki a Najeriya, kuma abin ya gagari kowa. Yau ne, gobe ne, yau wajen shekara 10 ana fafatawa tun Boko Haram suna cikin tafin hannu, ba su wuce a murƙushe su da yatsu 5 ba. Yanzu gashi sun ƙaƙuma sun zama abin da suka zama, har abun ma ya tsallake Boko Haram. Ana satan ɗan adam kamar yadda ake satan kaza, a sata a cikin buhu a je a yanka. To shi ma ɗan adam yanzu in kai dugu-dugu sai a sace ka. Kuma abin ma ya wuce satan mutum ɗaya, ya kai satan mutane. Almajirai ne, ba wanda bai ɗanɗana kuɗansa ba. An taɓa sace wani alaran mama na ƙasa a jihar Zamfara, ya fito daga Sokoto, ma alarama Suleiman. To kun ga ba abin wanda ya bari. An saci sarki, An saci mai kuɗi, an saci malami, an saci malamin makaranta, an saci ɗalibi, an saci mace, an saci namiji, an saci yaro, an saci babba. Jama'ar musulmi, me ya rage? Saboda haka, amma mu talakawa ba laifin kowa ba ne, laifinmu ne. Kuma muna iya canza wannan ɗin da ƙuri'u da Allah ya bamu a hannayenmu, da kuma babban abin da yanzu ya rage makami shine addu'a. Wallahi in ba muna tashi cikin wannan wata na Ramadana muna hana idon mu bacci muna addu'a ba, abin ba abin wasa ba ne. Saboda haka jama'a, muna roƙo mu tashi ƙarfe 2, ƙarfe 3 zuwa 4 kafin a gama sahur, mu yi koda raka'a biyu ne, mu roƙi Allah mai girma da ɗaukaka, wannan musiba da aka an tayo mana ita da gangan a wayannan jihohi namu na arewa, ya Allah ka kawar mana da ita. Miyagu wanda ba sa so mu ci gaba, mu ma tattalin arzikinmu ya haɓaka, domin musulunci zai ƙaru idan muka ƙaru, kuma musulunci zai haɓaka idan muna zaman lafiya. To shine ba a so kuma aka kawo mana tashin tashina. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi addu'a. Bayan wannan, ina duba dukkan matakan gaisuwa da ya kamata, tun daga kan shugaban gudanarwa na wannan jiha da mataimakinsa, da kuma shugaban malamai wanda baya nan, shi ma ya tafi irin wannan aiki, yana jihar Bauchi, da manya-manyan malamai da suka haɗu a nan, da almajirai ‘yan uwana, da alaramman da za mu fafata da shi a wannan matsaya. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. To kamar yadda mai gabatarwa dai ya gabatar cewa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya sa alƙalaminsa ya rubuta sunana cewa ni ne zan zo mu haɗu da ku. Ina faɗa, alarama yana karanta, ina fassarawa, muna kiran sunan abun tafsiri. Da yanda ina yi daidai da yanda ban yi daidai ba da yaya ne ne dai da faɗi tashin duka sunansa tafsiri. To Allah ya kaddara ni ne zan yi mana tafsiri a wannan wata, a wannan masallaci, a tsawon wannan kwanaki da Allah zai kaddare mu mu kai. In Allah ya kaddare mu mun kai, zan yi ta magana a cikin ku, ko kuma kuna shiru. Kuma kun san yadda tuntuɓen harshe yake, kuma kun san yadda ɗan adam yake, wani tara ya har ya kai tara, wani bai wuce takwas ba, wani bakwai, kamar irina da ɗan uwana, bayan tsufan ma ga abubuwa, ga rashin karatu, ga ɗawainiya, ga tsangwama, ga magi, ga daddawa, ga waye duka. Dole ka ga mutum yana magana tunaninsa sai zai tafi wani wuri. To saboda haka don Allah almajirai da suke kusa da mu, da ni da Allah rama, su taimaka mana idan sun ji mun faɗi wani abin da ba haka ba, su kawo gudumawa, don alƙur'ani gagarau ne, babu yanda za ka yi ya zama dukkan ulumul alƙur'an ka karanta su, da wuya. In ka cafke nan, nan ya kubuce, ka mamaro nan, nan ya haɗu da ka yi haka, babu wanda za su yi. Shi yasa kuka ga muna ta yi, muna ta yi, muna ta yi. Saboda idan akwai malamai to almajirai kaga ba za su ce komai ba. Amma kullum sai mu zo mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa. Wani abin malaman su ce daidai ne, wani abin su yi mana gyara kuma mu gyara. Saboda haka ina ƙalubalantar almajirai ‘yan uwana gaba ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu taimaka, ku taimaka mana da ni da Allah ramma mu gabatar da wannan tafsiri. Duk inda muka yi kuskure, don Allah muna roƙonku, kuma wallahi kunnuwanmu da zuciyarmu a buɗe suke, mu saurari nasiha, mu saurari tsokaci, mu saurari tambaya, mu saurari gyara, domin abin ba namu ba ne, na Allah ne. Abun Allah kuma na Allah ne.
Saboda haka koyaye gutsura maka, sai ka ga akwai inda aka rage ba a baka ba. To irin wannan inda aka rage ba a baka ba, dole in ka zo wajen sai ka yi dadam dadam. To saboda haka inda aka ji motar tamu ta fara shaƙewa, a tura mana mu yi gaba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Mala ya ce idan muka zo bayan gabatarwa ta gaisuwa da fatan alheri ga dukkan al'umman jihar Adamawa, ya ce mu yi hattara. Shi dai bai turo mu mu zargi kowa ba, kuma bai turo mu mu yi wa kowa habaici ba, kuma bai turo mu ramuwar gayya ga kowa ba. Ya turo mu ne mu karantar da mutane abin da Allah ya fahimtar da mu. Don haka in kun ji ma watakila zan zarme, ya kamata a taka mini birki, domin ka san ɗan adam yadda zuciyarsa take, sai ta tafi, ta tafi, ta tafi. Mala ya ce taken tafsirin bana, kamar yadda aka faɗa a samina, shine ƙalubale ko kuma mahangar addinin musulunci da yadda aka yi ƙalubalantar rayuwar musulmi da tattalin arzikinsu a yau. Ya kamata mu ga menene Alƙur'ani, kamar yadda chairman, honorable commissioner ya faɗa. Ya kamata mu ga meye Ƙur'ani yake koya mana ne, menene rayuwar sahabbai, menene rayuwar tabi'ai, me yasa muka zama haka, me yasa ba mu zama wasu wayanda masu tarbiya irin na Alƙur'ani ba, me ya same mu ne? Wannan ya kamata a mahangar addinin musulunci mu ga shin me kuskure mu, yaya za mu yi mu gyara. Idan mutum ya gane kuskurensa, to nan ne zai samu dama ya ce to bari na gyara. Amma in ka ga ce ka ɗauka cewa duk abin da kake daidai ne, to fa ba za ka gyara kuskurenka ba. To ya kamata mun yi kuskure mu tuba, don ko yanayin da muke cikin nan ma ba yanayi ne wanda yake na madalla madalla ba. To saboda haka ya kamata ai mu gyara. Ko ba komai muna bukatar zaman lafiya, muna bukatar mu bauta wa Ubangijinmu cikin natsuwa, domin in babu ɗumanina a dukkan al'amura abun ya ɓaci. In ba natsuwa ba aiki, in ba aiki ba lada, in ba lada ba sakayya, in ba sakayya ba shiga aljanna, in ba shiga aljanna kuma a lahira sai dai shiga wuta. In kuma mutum ya shiga wuta, to gaskiya wasan ta yi ƙasa kuma ta ɓaci. Mutum ya rayu dai ya je lahira ya shiga wuta, kai, Allah ya sauwaka, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. To saboda haka ƴan uwa musulmi, mu yi ta ƙoƙari tuba, muna istighfari. Zan maimaita wannan, mu tashi da daddare mu yi salloli, mu nuna wa Ubangiji bukatunmu da ƴan uwanmu duka gaba ɗaya, da ƙasarmu da jiharmu da shugabanninmu wanda suke mana jagoranci. Gaskiya suna shan wahala, kuma domin mu ne suke shan wahala ɗin. Saboda haka mu ma mu agaza musu, mu taimaka musu, ko da watakila ma samu ma mu ji dama-dama a wajen rayuwa. Alhamdulillah, jihar Adamawa zaman lafiya ya dawo. Ba rawar haka kowa yana toshe da hancinsa, yana tsoron corona. Corona kuma ba ta kashewa sai idan Allah ya kaddara za ka mutu. Amma da yake an razani duniya gaba ɗaya, yanzu ɗakin kaban kaje kana dawafi ba kai saka zo kusa da shi ba. An tattare wai saboda karka raɓi ɗakin da coronavirus. To alhamdulillah, gashi Allah ya cire mana takunkuman, kuma ya sa ya dawo mana da walwala, kuma coronan dai ta yi sauƙi, sai coronan likitoci ne kawai ta rage, domin su ba za su yadda cewa ta ƙare kwata-kwata ba. To saboda haka ya kamata sai su dubi wanda mura ya kama su ce corona, sake duba wani in ya kyakkyawan atishawa su ce corona, don nan ne za a samu a sai da magani da ake an tayo mana da shi daga ƙasashen waje, su irin su mugun kamfanin nan Pfizer da sauransu, su yi ciniki a Yahudanci ya ƙara haɓaka a duniya, su ba su kuɗi. To kuma babu yadda za mu yi, dole mu saya, wani ma ba mu saya ba za a ba mu kyauta.
Wani ma a ba mu kyauta, kuma shugabannin ma kuna gani ana tursasa su. A ce alluran corona sai gwamna ya yi, sai mataimakinsa ya yi, sai a kwamishinoni ma sun yi, jami'an aikin lafiya sai sun yi, matasa aka ce sai daga baya su yi, kai tsofi. Na ce to Allah ya taimake mu, sai daga baya mu kuma aka ce za a yi. To shine ma malam yake tambaya, ya ce ni abun dole ne? Idan ba dole ba ne, akwai wani gwamnan da ya ce wanda duk bai ba za a kore shi aiki ma. Shine malam ya ce mu tambaye shi, a ƙa'idodin aiki har da gangan jiki za ka bayar a caka maka abun da aka ga dama, shi ma ƙa'idan aiki ne? In ƙa'idan aiki ne, a dubi fayiloli a gani. Gangan jikinka kam naka ne, amma akwai awowin da aka ɗauke ka ko dago a aikin gwamnati da kamfani za ka yi. To wannan ba dama ka yi musu wasa da shi, in ka yi musu wasa da shi za su kore ka. Amma gangan jiki, jininka da tsokanka wanda Allah ya baka, wannan naka ne. Kuma ba ma'aikacin gwamnati da ya sayar wa kowa. Yawa, nasa nasa ne. Don haka idan ƙa'ida ce ta cewa a yi, to sai a yi. Amma babu maganan in ba a yi ba a yi kora, ko in ba a yi ba a rubuta kwaire, ko mutum bai yi ba a yi masa punishment. A wannan ba ƙa'ida ba ne. Amma da aka ce to yanzu dai an ce mu yi, to shi kenan mu yi, to sai mu yi ta yi, a yi ta yi, wanda Allah ya kaddari zai gabaɗi zai gani, wanda kuma abun tsautsayi ya faɗa ta kansa, to shi kuma adabo kenan, bayi bayi sai mun zo. Allah ya sauka. Kuma wallahi mutum ba zai mutu ba sai Allah ya ɗauki ransa. To saboda haka kaga allura ma ba ta kisa, corona ma baya kisa. Saboda haka amma formality ne, tunda dai sun yi sun kawo, to shikenan, haka Allah ya kaddara. Allah ya rufa mana asiri. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon azumtan wannan wata. Addu'o'in da za mu cikin wannan wata, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi wayannan addu'o'i, ya gafarta mana kurakuranmu. Bayan Allah masu roƙon mu addu'a dare da rana, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alheri gaba ɗaya. Wannan jiha Allah ya zaunar da ita lafiya. Wannan Najeriya Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya zaunar da gidajenmu lafiya. Mai martaba Lamidon Adamawa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Gwamnanmu, gwamnan jihar Adamawa, muna roƙon Allah ya ba shi lafiya da ƙarfin gwiwa. Hidiman da yake wa musulunci muna ƙara masa addu'a. Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya, ya ƙara masa himma, ya ƙara masa ƙwazo, ya ba shi mataimaka nagari waɗanda za su taimaka masa ta kowane fuska. Allah ya ciyar da wannan jiha gaba. Allah madaukakin sarki ya ƙara ba ta lafiya, ya ƙara haɓaka tattalin arzikinmu, ya ba mu zaman lafiya. Gudanarwa da ake yi, ya Allah madaukakin sarki ka sa musu hangen nesa, mu ga talakawan Adamawa suna walwala kamar yadda aka yi alƙawura daban-daban daban-daban. Allah ya sa a cika alƙawura. Nan zan dakata, gobe insha Allahu za mu tashi ne a suratu Maryam, domin bara malam ɗin ya yi har ya karanta wasu ayoyi da ɗan dama daga cikin wannan sura, suratu Maryam, amma na ce to ya kamata a alarama mu ɗan koma baya kaɗan mu fara karanta suratu Maryam ɗin mu gani, domin ita suratu Maryam tana karantar da Ubangiji bai ba shi da bai riƙi ɗa ba, kuma bai halatta a danganta masa ɗa ba, kuma shi kaɗai ne, bai aihu ba, bai haifa ba, kuma komi nasa ne, baya bukatan ma mata, baya bukatan ɗa, don haka saboda haka ma ba mabukaci ba ne, a'a, amma kowa yana buƙata a wajensa madaukakin sarki. To wannan sura, wannan abubuwa da misalai da kuma tarihi da lokaci za ta nuna mana, da takibati da shi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya nuna mana yadda aya take rufewa da muhimman labarai, da kuma yadda take buɗewa da sanarwa da shelan a zo a karanta, da kuma yadda gangan jikinta kowace sura wato take a karantar da waɗansu abubuwa na musamman a cikin Alƙur'ani.
Saboda haka muna fatan Allah ya taimake mu. Zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na buɗe wannan tafsiri da kuma Allah ya sanya masa tasiri da albarka. Insha Allahu, kamar yadda Malam ya faɗa, gobe in Allah ya kai mu rai da lafiya za a ci gaba da karatu a ɗora inda aka tsaya. Allah kuma ya nuna mana rai da lafiya. Allah ya ba da gagaruman nasara a wannan tafsiri. Kuma muna roƙon Allah madaukin sarki, wa'annan shugabanni namu, jagorori da suka zo, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. To a ƙarshe za mu kira Imam Muhammad Jibrin, shugaban kwamitin kula da masallatayya ta jiha, da zai rufe mana wannan taro da addu'a. Ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 insha Allah.
An gama tarawih lokacin 9:30 yayi, 8:30 zuwa 9:30.
Alhamdulillah. To Allah ya saka da alkhairi. Wannan shugabanni namu ne musu addu'a na alkhairi. Allah madaukakin sarki ya buɗe kirazanku. Allah ya ƙara muku basira tare da fahimta. Mu kuma Allah ya ba mu damar aiki da abin da za a karantar da mu. Manyan-manyan baƙi da suka zo, muna fata Allah madaukakin sarki ya mai da su gidajen su lafiya. Allah ya mana muwafaka. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma karuwar arziki. Mu yi annabi salati sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar da kuke gani, nan muka zo ƙarshen wannan taro na buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shugaban kula da masallatayya na ƙasa, Colonel Adamu Girbo retired, zai gabatar a wannan masallaci mai albarka tare da Alaramma Hafiz Abba Hassan Mawe Balwa. A biyo mu insha Allah gobe da misalin ƙarfe 8:30 in Allah yarda za mu kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma wanda zai gudana a wannan masallaci insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.